Wannan jirgin ruwan da kuke kallo shine jirgin ruwan da aka ce ya fi kowane jirgin ruwa girma a duniya a wannan lokacin, domin kuwa an ce shi shi kaɗai wannan jirgin zai ɗauki sama da fasinjoji kimanin mutum 10,000 a lokaci guda. Sannan kuma an ce wannan jirgin da kuke kallo ya ninka jirgin Titanic girma sama da sau 5. Ku biyo mu sannu a hankali domin jin wani abu na ci gaban ƙere-ƙeren fasahohin zamani a wannan duniyar tamu. Amma kafin nan, kamar kullum, idan wannan shine zuwanka na farko a wannan fejin namu, kar ka manta da danna mana alamar follow, a ƙarfafa mana gwiwa ta ɓangaren yin sharing ɗin waɗannan programs namu da kuma yin comment domin ku ƙara ƙarfafa mana gwiwa. Akwai cikakken bidiyon a wannan fejin da kuma wannan YouTube channel ɗin namu. Muna godiya. Wannan shine jirgin ruwa mafi girma a duniya a wannan lokacin, wanda ake yi ma laƙabi da Icon of the Sea, mallakin ƙasar Finland, wanda aka ƙera shi a ƙasar Germany. Wannan jirgin ruwa yana da ma'aikata sama da mutum 2,350. Sannan kuma wannan jirgin ruwan, kamar yadda za mu gani, sannan kuma ya fara aiki a wannan sabuwar shekarar da muke a ciki a ranar 1 ga watan ɗayan wannan shekara ta 2024. Domin an ce nauyin wannan jirgin ruwa ya kai sama da tan 250,800, wanda kwata-kwata shi jirgin Titanic nauyin shi bai yi tan 60,000 ba. Sannan kuma an kiyasta akan cewa kuɗin kujerar wannan jirgi ya kai kimanin naira miliyan 3. Bayan haka, ga wata muhimmiyar sanarwa ta musamman. Wannan shirin da kuka gani, katafaren kamfanin nan na IBB Business Center da ke Funtuwan jihar Katsina shine ya ɗauki nauyin kawo shi. Kamfanin da ya shahara wurin yin kasuwancin nau'ikan kayan mashina da kayayyakin motoci da injina da kuma oil oil. Ku dai ku sayi duk abin da kuke so a duk inda kuke, su kuma tura muku kaya a duk inda kuke a cikin farashi mai rahusa.
MAF Multimedia Funtuwa.